Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Janye tallafin man fetur. Turƙashi, gwamnatin Najeriya ta karɓo dala Amurka miliyan 800 daga Bankin Duniya. Bankin Duniya ya ba gwamnatin Najeriya dala Amurka miliyan 800 da za a yi amfani da su bayan cire tallafin man fetur. Ministar tattali, tsare-tsare da kasafin kuɗi ta ce za a yi amfani da kuɗin wajen taimakawa talakawa. Baya ga yayyafin da za a yi wa marasa galihu, Zainab Ahmad ta nuna za su tanadi motocin hawa. Gwamnatin Najeriya ta yi nasarar karɓo dala Amurka miliyan 800 a hannun Bankin Duniya yayin da ake ta ƙoƙarin cire tallafin da ke kan man fetur a ƙasar. Jaridar Leadership ta ce ministan tattali, tsare-tsare da kasafin kuɗi, wato Zainab Ahmad, ta shaida wa manema labarai wannan bayan zaman FCE a Abuja. A ƙarshen taron majalisar zartarwa da Muhammadu Buhari ya jagoranta, Zainab ta ce an karɓo kuɗin da za a yi amfani da su don taimakon marasa ƙarfi. Ministar ta ce za a raba wannan kuɗi ne ga kimanin talakawa miliyan 50 da ke cikin ha'ula'i a faɗin Najeriya. A jawabin da ta yi a fadar Aso Villa, an fahimci cewa gwamnatin tarayya ba ta ware wasu kuɗi domin biyan tallafin man fetur daga Mayun shekara 2023 ba. Zainab ɗin ta ƙara da cewa a yayin da muke aiki a kan shirin kasafin kuɗi da MTEF na shekarar 2023, mun cire tanadin da ake yi wa kasafin kuɗi daga watan Yuni. Muna kan aiki, muna tattaunawa da masu ruwa da tsaki daban-daban. Bayan haka mun samo wasu kuɗi daga hannun Bankin Duniya. Ta ƙara da cewa wannan ne kasan farko na kuɗin da za mu samu damar rabawa mutanen da ke cikin mawuyacin hali, al'umma da muke da su a rijistar mu. A yau rijistar na ƙunshe da gidaje miliyan 10, gidaje miliyan 10 daidai yake da mutum miliyan 50, in ji ta. Premium Times ta rawaito cewa ministar kuɗin ta ce za a nemi ƙarin kuɗi da za su rage raɗaɗin ƙarin farashin man fetur a ƙasar. Rahoton ya ce daga cikin hanyoyin da za a bi shine a kawo motocin da 'yan ƙwadago za su riƙa hawa. Game da kuɗin da za a raba kuwa, har shiri ya yi nisa. To masu sauraro, ina sauraron ku a comment section domin faɗar ra'ayinku ɗaya bayan ɗaya. Ya kuke ganin wannan batu a Najeriya, zai kawo mana ci gaba ne ko zai kawo ci baya? Ina jiran ra'ayoyinku. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine karanka na farko, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.